Amma ba'ad, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau mun haɗu a halaka na farko cikin karatun da muka yi alkawari, insha Allahu, wanda za mu gudanar da shi zuwa ga 'yan uwa, domin 'yan uwa suna da matuƙar buƙatuwa zuwa ga sanin wato wasu haƙa'iq akan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda rashin sanin waɗannan haƙa'iq ɗin da kuma rashin yawan fito da shi zuwa ga mutane yasa da yawa daga cikin masu ƙaryan intisabi zuwa ga Maulana Sheikhul Islam suke intisabi, alhali kuma idan mun duba ayyukansu da maganganunsu da tarbiyyansu da al'adunsu ya saba ma irin karantarwar Maulana Sheikhul Islam radiyallahu anhu. Wannan wato halakatu da za mu gabatar yana kunshe ne ƙarƙashin maudu'in Ashaikhu Ibrahimu Inyas ya tahaddasu an nafsihi. Ma'ana, Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu yana bayyana kansa da kansa cikin maganganunsa. Ma'ana, ba za ka ɗauko wani mutumin da ba a san shi ba, ba a san waye shi ba, ba a san daga ina yake ba, sannan ka zo kana ɗauko wasu maganganu wanda ba su da tushe, ba su da asali, na ƙaryan karamomi ko kuma ƙaryan an yi kaza kaza ya faruwa na ya ce kaza, kana lanƙaye wannan su ne dalilanka da hujjanka akan rushe Sheikhul Islam a Sheikhu Ibrahim radiyallahu anhu. Wannan karatu da za mu gabatar, za mu gudanar da shi ne ƙarƙashin littattafan Maulana Sheikhul Islam da maganganun Maulana Sheikhul Islam wanda yayi yake bayyana aƙidansa da manhajinsa da makarantansa da kuma manufofinsa. A halaka na farko muna da matuƙar buƙatuwa zuwa ga sanin wato wane ne Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda za mu kawo shi a taƙaice insha Allahu. Za mu yi amfani da wato littafin Professor Ibrahim Makari dangane da ɗauko wani abu takaitacce akan tarihin Maulana Sheikhul Islam radiyallahu anhu. Daga nan kuma sai mu kutsa cikin littattafansa, sai mu ga menene shi Sheikhul Islam yake faɗi dangane da manhajinsa da koyarwansa da kuma ɗariƙansa da faidarsa. Sannan ma mu san menene ma faida ɗin, sannan ma mu san wato menene manufofin Maulana Sheikhul Islami wato a alamul Islami gaba ɗaya. Wannan littafi mai suna Asura Ash-Shi'riyya, a cikinsa za mu ɗauki wato namuzaji na tarihin Maulana Sheikhul Islami radiyallahu anhu. Sheikhul Islami radiyallahu anhu, kamar yadda kullum muka saba ji, an haife shi ne ranar Alhamis a watan Rajab, kamar yadda ya zo cikin wannan littafi: kana maulidu Sheikh Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Al-Khawlaqi ashiyata yawmil Kamis alkhamisu ashara min shahari Rajab. An haife shi ranar Alhamis 15 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1318, biɗaibatin Yasin, a wata ƙarya da ake kiranta Taiba. Sannan mahaifin Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu shine Alhaji Abdullahi ibn Muhammad. Mahaifiyarsa kuma ita ce As-Sayyidatu Aisha bintu Ibrahim. Kamar yadda kuma wasu masadir na tarihi suka tabbatar, wanda a cikin wannan littafi marubucin ya faɗi: yantahi nasabuhu min jihati al-abi ila sahabiyyil jalil Uqbatu ibn Nafi. Nasabansa yana karewa a gurin Sayyidina Uqbatu ibn Nafi ne, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shahararren faris a maidanin jihadi da kuma yada musulunci, wanda yana nan a rubuce cikin littattafan tarihi. A musulunci ya shigo Afirka da gudumawa da jihadi irin na wannan babban sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a Uqbatu ibn Nafi, wanda shine ya yi yaƙi a Mali ya shigo da musulunci, ko an ce ma ya shigo da musulunci cikin Mali ba tare da an zubar da jini ba, kamar yadda almasadiru tarihiyya ta tabbatar.
To, amma duk da cewa wa in kana adamu wurudi zikri hadha an-nasabi fi masadir al-qadima adda ila tashkik al-ba'd fi, rashin ambaton cewa Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha wato jika ne na Uqbatu ibn Nafi', rashin ambaton haka cikin littattafan da suka gabata ya sa wasu da yawa suna kokonto, suna shakka cikin maganan ingantacce ne ko kuma ba ingantacce ba ne. Daga cikin wanda suka yi kokonto cikin tabbatar da wannan wato nasaban Shehu Ibrahim zuwa ga Uqbatu ibn Nafi akwai Dr. Amir Sambo, wanda yana ganin cewa duk waɗannan maganganu na cewa sai da Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu jikan Uqbatu ibn Nafi ne, wato irin ziga-zigi ne da kwanzagawa irin na muridai, ba abu ne da yake da inganci ba har a yanzu. Amma an tabbatar da cewa Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗi cikin maganganunsa, ya ce: wa innana lanahfazu nasabana sahihan ila jaddina al-arabiyyi sahabi. Mu ɗin nan min kiyaye nasabanmu, ingantaccen nasabanmu zuwa ga wato kakanmu balaraban sahabi. Da yawa sai suka ce wannan ke nuna cewa Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu jika ne ga Uqbatu ibn Nafi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaifin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, kana walidu Sheikh Ibrahim aliman jalilan wa sufiyan kabiran, hafiza alqur'ana ala walidihi. Wato mahaifin Shehu Ibrahim babban malami ne, babban sufi ne, kuma wato mujahidi ne, babban mujahidi ne. Ya haddace Alƙur'ani. Maulana Shehu Ibrahim ya haddace Alƙur'ani a gurin mahaifinsa tun yana shekaru 7, kamar yadda masadiru tarihiyya suka tabbatar. Wasu kuma sun ce ba shekaru 7 ba ne, ya haddace Alƙur'ani yana da shekara 13 ne, kamar yadda wasu masadir ɗin suka tabbatar. Jahida didda istihlal الفرنسي حتى اضطره المحتل للهجرة إلى غامبيا المجاورة. Wato mahaifin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yi jihadi domin da turawan mulkin mallaka waɗanda suka zo domin mamaya, wanda dalilin haka har ya sa mahaifin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yi hijira zuwa Gambia. Wanda kuma mahaifin Shehu Ibrahim tuwufiya Sheikhu Abdullahi am 1340 sana, ya rasu hijira yana da shekara 1340 daidai. A lokacin da mahaifin Maulanmu Shehu Ibrahim ya rasu, shi kuma Shehu Ibrahim yana da shekara 12 daidai ko kuma 22 daidai. Kuma Maulana Sheikh Abdullahi, mahaifin Shehu Ibrahim, ya bar manya-manyan muridai waɗanda manya-manyan malamai ne, marubuta ne, kamar yadda masadiru tarihiyya suka tabbatar. Sannan dangane da nash'a na Shehu Ibrahim, tasowan Shehu Ibrahim, nasha'a Sheikh Ibrahim fi hijri hadha alwalid allazi rabbahu wa gazahu bi ulumihi wa saqahu bi ma'arifihi. Shehu Ibrahim ya taso a ƙarƙashin wato kulawan mahaifinsa wanda ya raine shi, ya ba shi ilimomi, sannan ya shayar da shi ma'arifofi da yawa. Kuma malaman tarihi ba su ambata wani malami ma Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha ba idan ba mahaifinsa ba. Mahaifinsa ne kaɗai malaminsa. Duk da cewa wasu sun ce ya yi karatu a gurin ɗan uwansa Muhammadul Khalifa, amma kuma an tabbatar da cewa wannan maganan ba gaskiya ba ne, sabila da maganganun da Shehu Ibrahim ɗin ya yi a ƙashin kansa da kansa ya tabbatar da cewa bai taɓa yin karatu a gurin wani malami ba idan ba gurin mahaifinsa ba. Sannan Shehu Ibrahim tun yana ƙarami alamomi na baiwa da kuma wato almawahibul ilahiyya suka tabbata dangane da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu tun yana ƙarami, wanda tun yana ƙarami mahaifinsa yana kulawa da shi, kamar yadda mai wannan littafi ya faɗa: ma ja'ala walidahu ya'tani bihi inayatan khassatan wa yusi bihi akhlasa ashabahu wa aqriba'ahu. Mahaifinsa ya kula da shi da kyau, kuma yana wasiya da shi wa sahabbansa da kuma makusantansa akan su kula masa da Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu, har sai da Shehu Ibrahim ambatansa ya watsu tsakanin wato mashariqul ardi wa magharibiha.
Sannan yana daga cikin abubuwan da ke nuni akan abqariyan Shehu Ibrahim, ma'ana kasancewan Shehu Ibrahim ɗan baiwa tun yana ƙarami, littafin da ya rubuta, littafin da ke ɗauke da al'adabul islamiyya da kuma a tasawuful Islami, wanda yana da shekara 21 ya rubuta wannan littafin mai suna Ruhul Adabi lima hawahu min hikamin wa adabin, wanda Shehu ya rubuta wannan littafi yana da shekara 21 ne. Dan a cikin Ruhul Adabi yana faɗi: wala ya gurrannaka hifzan nazami kauni sagiran min biladil ajami walibni 21 sana ma'ziratan maqbulatan mustahsana. Yana faɗin cewa wato kada ka ruɗu da haddace waɗannan baitoci, sabila da ni ƙarami ne daga ƙasan Ajamawa. Ɗan shekara 21 shi ya rubuta wannan, kuma yake neman uzurin a karɓa kuma a kyautata duba cikinsa. Kuma bayan wato ya rubuta Ruhul Adabi yana da shekara 21, bittali littafin da ya biyo bayan Ruhul Adabi shine shahararren littafin nan mai suna a Nurul Basar, wanda Nurul Basar baitoci ne da yau akan tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, irin dai a irin yadda aka gabatar da littafin Hamziya, to haka Nurul Basari ma yake. Hamziya in muka lura da mu ga da akwai babun aihuwa, da akwai mu'ujizozi, akwai wato bangarori aurensa da sauransu. To duka haka shi ma a cikin Nurul Basar irin manhajin da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wa bi kenan. Ya rubuta Nurul Basar yana da shekara 25 ne a rayuwansa. Daga nan kafin ya kai shekara 28, Shehu Ibrahim ya bunƙasa, ambatansa ya cika duniya, ya rubuta manya-manyan dawawinu na yaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, wanda har a yanzu waɗannan dawawinu suna nan ana karanta su, kuma ba za su gushe ba har zuwa hura ƙaho ana karanta waɗannan littattafai, ana jin nishaɗantuwa da jin daɗi da kalmomin da ake yaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan littafi ɗin. Amma bayan wato irin yadda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya taso cikin wato baiwa na ilimi da baiwa na wilaya duka wanda Allah ya lulluɓe shi, wanda za mu kira wannan abu da inaya ce rabbaniya, ba iktisabi ba ne, wato ba aiki ne ya sa Shehu Ibrahim ya samu a ɗan ƙanƙanin shekarunsa, shekara 21, ya tara irin baiwan da ke da shi ba. Wannan dai inaya ce rabbaniya, Allah ne ya bashi wani kulawa na daban, bayan kuma ƙoƙarinsa da jajircewansa da wato tsayuwansa a wajen neman ilimi ɗin da kuma bibiyan karatuttuka. Shehu Ibrahim ya samu tatawur kamar yadda ya zo cikin wannan littafi: wa qad hadasa tatawurun azimun fi hayati Sheikh Ibrahim wa huwa fi 28 min umrihi, عندما أعلن بأنه الخليفة المطلق على الشيخ عن الشيخ أحمد التجاني، وأنه صاحب الفائدة التجانية التي تمناها كل كبار خلفاء الشيخ التجاني لأنفسهم. Wato shi Ibrahim ya samu tatawur, bunƙasa, yana da shekara, bunƙasan da ya samu, ya samu ne yana da shekara 28, lokacin da ya sanar da cewa shine khalifan Shehu Ahmadu Tijjani alal itlaqi, wanda Shehu Tijjani ya yi ta ba da labarin akwai wannan khalifa da dai zo kuma shine sahibul faida, wanda khalifofin Shehu da dama sun yi buri, sun yi da'awan cewa su ne ma'abota wannan faidan, da a ciki daga cikinsu da akwai a Shehu Umarul Futi da makamantansu. Wannan faida ita ce allati akhbara anha Shehu Tijani fi qawlihi, ita ce wanda Shehu Tijani ya ba da labarin ta cikin maganansa cewa sata'ati faidatun ala ashabi hatta yadkhula an-nasu fi tariqina afwajan. Wato faida da ta zo, kwarara zai zo wa sahabbaina har sai an shiga cikin ɗariƙan Tijjaniya afwajan, ta ƙofofi daban-daban daban-daban. Kuma faida da ta zo lokacin mutane suna cikin matsanancin wahalan yadda suka kasance a ciki na rayuwar duniya.
To a ce za mu fahimta daga nan cewa shi faida da ake cewa ba wai faida wani abu ne da ya ƙetare ko kuma ya fita a kan doron abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar ko kuma wani abu ba. A'a, faida shine malala, irin dai yanda Allah subhanahu wata'ala ya yi albishir wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: "Iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." To ma'ana faida shine tururuwan mutane zuwa ga shiga ɗariƙan Tijjaniya da kuma samun sanin Ubangiji, mutum ya san Ubangijinsa a cikin ƙanƙanin lokaci, sannan kuma mutum ya lizimci nagarta da kuma suluki mai kyau a hanyar Ubangiji. Wannan shine abin da wato faida ke nufi cikin maganan Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu. Amma wato canjin da Maulana Shehu Ibrahim ya samu bayan shekara 28 ɗin nan, ya ayyana cewa shine khalifan Shehu Ahmadu Tijjani, wanda an rawaito baitocin da Maulana Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim ɗin ya yi cikin tabbatar da haka, wanda yake cewa, wanda a cikin ƙit'ansa ne ke cewa: "Wa man ahabbani wa man ra'ani fi jannatil khuldi bila buhtani, iz annani khalifata Tijani madadu Mustafa alwaral adnani." To a wannan bayan wannan bunƙasan Shehu Ibrahim ɗin a kasancewansa shine warisul faida, kuma manya-manyan malamai wato daga Burtaniya da makamantansu sun zo sun sallama ma Shehu Ibrahim, ala ragmi cewa da yawa daga cikin 'yan uwan Shehu Ibrahim ba su sallama masa ba a wannan lokaci din. Daga cikinsu akwai Muhammadul Khalifa, dan uwan Shehu Ibrahim. Wannan kuma yana faruwa, amma kuma manya-manyan malamai na duniya lokacin sun zo sun mika masa wuya akan shine sahibul faida din. To daga kasancewansa malami a ɗariƙan Tijjaniya kuma jagora, ya canja lokaci guda daga kasancewansa malami a ƙasan Senegal zuwa kasancewansa malami a duniya. Shine wannan wanda professor ya faɗi a nan wajen: "Lakin التحول الحقيقي من الوطنية إلى العالمية ومن شيخ الطريقة إلى شيخ الإسلام قد بدأت قصته من لقاء الشيخ إبراهيم بأمير كانو الحاج عبد الله بايرو بمكة المكرمة." Wato Shehu Ibrahim ya samu tatawur na karbuwa a duniya, ba a iya Senegal ba, bayan ya haɗu da sarkin Kano, wato Alhaji Abdullahi Bayero, a Makka a 1355 miladiya, kuma 1935. A lokacin ne sarkin Kano ya nemi Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha ya ziyarci Kano, ya ziyarce shi. Shehu Ibrahim ya amsa masa, ya zo Kano bayan shekara 8 da alkawarin da ya yi masa. To daga wannan lokaci ne Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya daɗa samun karɓuwa a sassan duniya gaba ɗaya, ya kuma kafa asima na faida a garin Kano, wanda shi da kansa ke faɗan cewa Kano ɗin ita ce asimatul faida nasa, wanda da yawa yana faɗan kalmomi na yabawa da girmamawa ga mutanen Kano. Don a cikin Rahilatul Hijaz ko Anailul Anfas yana faɗin: "Kharajtu min Kano wa qalbi bi Kano limla wa ahbabi bi Kano sakanu." Na fita daga Kano kuma zuciyana yana Kano, sabila da masoyana da yawa sun zauna ne a Kano. Bayan ya zo Kano, ya yi ziyarci ƙasashe da yawa, ko ya ziyarci garuruwa da yawa a Najeriya. Musamman ya je Kaduna, wanda aka ce a Kaduna ne ya haɗu da wani babban mutum, khadimi mai himma, Alhaji Abdullahi Bidda, wanda an ce Shehu Ibrahim sai da ya yi baitoci yana yabansa. A ciki yana ce: "Kalhaji Abdu Bidda min Kaduna, kullu muridin fi Kaduna duna." Kaman Alhaji Abdullahi Bidda daga Kaduna, duk wani muridi a Kaduna bai kai shi ba. Haka ya zo Jos ma, cikin abubuwan da ya tabbata, wanda an ce ya Jos ba so ɗaya ba ma ba so biyu ba, wanda yana faɗan kalmomin yabawa ga mutanen Jos ɗin, yana cewa: "Iza ra'aita ma jara fi Josa taqulu laysa fi Josa majusa." Idan kaga abin da ya faru a Jos, to ba za ka ce da akwai majusawa a cikin garin Jos ba. To dama shi Shehu Ibrahim, daga cikin abkariyan da Allah ya masa na sha'iriyan waƙa, Shehu Ibrahim ya kasance a duk wani wajen da ya tsaya, ko ina ne, ko labari kuka yi, zai canja wannan labarin ya ɗaura su akan wazani kuma ya ba su kafiya su zamanto wato sun hau kan doran ɗaya daga cikin buhuru shi'ir guda 16 ko kuma guda 15.
To lokacin da Shehu Ibrahim ya zo Kano ne, ya zo da shahararren littafin sannan mai suna Kashiful Ilbasi an Faidatil Khatmi Abil Abbas, wanda wannan littafi littafi ne da ta shahara a ɓangaren tasawuf, kuma ta shahara wajen bayyana menene ɗariƙan Tijjaniya, kuma wane ne Maulana Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu. To wani lokaci an tambayi Maulana Shehu Ibrahim a gurguje akan menene manufofinsa na da'awa. Wani ɗan jarida ya tambaye shi menene manufofinsa na da'awa, kuma menene manufofinsa cikin ayyukan da yake yi. Domin Shehu Ibrahim manufansa ba shine kaɗai ya yaɗa ɗarikan Tijjaniya ba, a'a, manufansa a yaɗa musulunci, musulunci ya shiga ko'ina, ba kowa ya ma karɓi ɗariƙa ba, a'a, kowa ya shigo cikin musulunci ya yi jihadi domin yaɗa musulunci. Shi wannan shine babban manufan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, shine manufansa na farko. Da akwai ƙasashe da dama wanda Maulana Shehu Ibrahim ya je, ba an san shi ne ma a sufi ko ɗan ɗarikan Tijjaniya ba, a'a, an san shi ne a shugaba na addinin musulunci. Shi yasa aka ce bayan Maulana Shehu Ibrahim ya dawo daga Habasha, yake ba da labari ma iyalansa cewa ya naɗa kalifofi a garin Habasha. Suna ta mamaki, Ethiopia kenan, suna ta mamaki, suna tambayansa, suka ce masa, "To yaya ka naɗa kalifofi yanzu har sun san Shehu Tijjani, sun zama 'yan faida, sun yi samu ma'arifa, sun yi tarbiyya?" Shehu Ibrahim ya girgiza kai ya ce ba su ma san wane ne Shehu Tijjani ba ma, su dai sun karɓi musulunci ne, su kalifofi na ne a musulunci. Wanda yana ambaton haka yana ce: "Kharashi biha kallaftu ahla mawaddati humuna sarudinan nabiyyi fi'ala qad itasamu bil habli habla Muhammadin rijalan wa atfalan kibaran wa atfalan nisan wa rijala." To a cikin abin da Shehu Ibrahim ya lakasa dangane da manufofinsa na da'awa, ya faɗi abubuwa kaman haka. Ya yi hira da wani ɗan jarida mai suna Abdulkarim Annayyazi, yake faɗa masa manufofinsa na da'awa abubuwa guda shida ne. Da'awatu ghairil muslimin liyadkhulu dinallahi tarikin alwasaniyyata wal masihiyya. Kiran waɗanda ba musulmi ba da su shigo cikin addinin musulunci, su bar bautan, wato su bar wasaniya, bautan gunki, kuma su bar masihiyya, ma'ana cewa Annabi Isa Allah ne, a'a, su yadda da cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, kamar yadda Annabi ya gaskata annabawansu, ya tabbatar da cewa annabawan Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi ya faɗa mana cikin Ƙur'ani: "La nufarriqu baina ahadin min rusulihi", ba da mu raba tsakanin wani daga cikin manzanni ba. "Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Musa wa Isa", da sauransu dukka gaba ɗaya. To kaga wato Shehu Ibrahim yana da awan gaba ɗaya a zo a shiga cikin addinin musulunci kenan, wanda Imam Busiri yana yin martani ma masu mutanen Nasara masu cewa Annabi Isa Allah ne, ya ce: "Lau jahadna juhudakum lastawaina awalil haqqi ba bidalal istiwa'u." Da a ce mun ƙaryata annabin ku Isa kamar yadda kuka ƙaryata annabin mu Annabi Muhammadu, da dukkan mu mun daidaita da ku cikin kafirci. Sabila da imani da manzanni yana daga cikin arkanul imani sitta, rukunan imani guda shida. "Law jahadna juhudakum lastawaina awalil haqqi bidalal istiwa'u." Na'am. To farkon manufan Shehu Ibrahim shine da'awatu ghairil muslimin liyadkhulu dinallahi tarikin alwasaniyyah wal masihiyya. Na biyu, taw'iyatul muslimin wa irshaduhum hatta yastamirru sayruhum ila Allah. Wato taimaka wa musulmi da ba da kariya wa musulmi da shiryar da musulmi har tafiyansu zuwa ga Allah ya ci gaba, ya ci gaba. Liyazdadu imanan ma'a imanihim, dan su samu ƙarin imani akan imanin da suke da shi. Manufansa na biyu kenan, ma'ana irshadi da kuma tabbatar da musulmi akan abin da manzon Allah ya koyar shine manufan Shehu Ibrahim na biyu. Manufansa na uku, nashru lughatil Qur'an, yaɗa yaren Larabci. Domin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana daga cikin tsananin soyayyen da ke yi ma Larabci, Kuma dama in ka ga mutum na tsananin son Larabci, to san Annabi Muhammadu ne yasa yake son Larabci. Dan manzon Allah ne ya ce: "Ahibbul araba li salasin, li anni arabiyyun, wal qur'anu arabiyyun, wa kalamu ahli aljannati fil jannati arabi." Ku so Larabci dan abu guda uku: ni ba Larabe ne, Alqur'ani Larabci ne, maganan yan aljanna ma Larabci ne. To Shehu Ibrahim ya ce daga cikin manufofinsa shine ya yada harshen Larabci. Kada mu manta, a garin, wato yaren Shehu Ibrahim ba Larabci ba ne, amma kuma he da Shehu Ibrahim ya mai da alƙaryan da yake gaba ɗaya, alƙaryan kowa da Larabci yake yin magana, maza da mata, yara da manya. Ya zamanto allughal muhalliya, ya zamanto kaman yaren da kowa ya tashi a kai kawai. Ko da mutum bai je makaranta ba, da ka ji yana yin magana da Larabci. Manufansa na huɗu, ta'miqu shu'uri bil ukhuwati islamiyya, wato zurfafa mutum yana feeling, yana jin yan uwantakan Musulunci tsakaninsa da ɗan uwansa musulmi. Kaga wannan yana nuna me kenan? Yana nuna alwahda, haɗin kai, wato a samu haɗin kai, mutum ya ji cewa ko da na saba da wani a mazhaba, ko da na saba da wani a fahimta, to mu musulmai ne, da mu da shi da kowa da kowa ma. Na biyar, التعاون مع الحركات والهيئات الإسلامية في العالم, taimakekeniya da 'yan uwa masu harka na addinin Musulunci da kuma masu yin wani abu domin shiri dangane da addinin Musulunci da kyautata makoman musulmi. To Shehu Ibrahim ya ce ina da manufa wajen haɗin gwiwa da su domin kawo wa Musulunci ci gaba. At-tasaddi lil quwwati al-bashariyati wa at-tabshiriyati wa sahyuniyya, sannan kuma toshe ƙarfin wato tabshiriya, wato masu yada bishara, wato Kirista kenan, masu yada bishara. To a toshe ƙarfinsu domin yada da'awan addinin Musulunci da kuma sahayuniya, Yahuda wanda suke ƙoƙarin su yi mamayawa musulmi a ko'ina da ko'ina. Waɗannan abubuwa kamar yadda na ambace su, su ne manufofin Maulana Shehul Islam cikin da'awarsa kamar yadda ya faɗi, kuma wato za mu ga haka cikin ayyukansa. Don idan muka duba maganganun, babu wani waje ɗaya wanda Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha ya ambaci cewa ya zo ne domin ya yada ɗarikan Tijjaniya ko wani abu. A dukka aikin gaba ɗaya cikin al'islamu ne, sannan kuma aka gangara cikin al'ihsanu, wanda da mu zo kan wannan ɓangarorin insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.